Yau za mu kawo muku wani labari ne daga wani gari ake kira Tauno. A garin nan akwai wata kyakkyawar yarinya ake kiranta Salma. Ita Salma an haife ta da wani babbar kyauta kenan, tana jin tunanin mutane. Idan ka wuce kusa da Salma kuma kana wani tunani, to ita za ta ji tunanin nan. Ko kana waƙa ne a cikin zuciyarka kuma tana kusa, ita za ta ji wannan waƙan da kake yi, kuma za ta ji kaman inda kake tunanin nan haka abun nan zai shiga kunnenta. To, kun san wani kyauta kuma daidai ne a gun waɗansu, gun waɗansu kuma ba daidai ba ne, kuma mutane na tsoron abin da ba su gane ba. Dalilin haka tun lokacin da aka lura cewa ita tana da wannan kyautan, to gaskiya rayuwanta bai ƙara zama daidai ba kuma. Kuma da take girma, mamanta fa ta yi mata gargaɗi, ta ce mata kar ki yarda wani ya san cewa kina da wannan iyawan. In kin san abin da mutane za su yi maki ba za ki so ba, kar ki gaya wa kowa, kina ji? Ta ce eh mama. To, kun san halin yara, tana nan da ƙawayenta sai ta gaya masu, tana gan kamar cewa su ba su gaya ma kowa ba tunda suna nan tare sosai kuma suna ƙaunar juna. Ta roke su su ijiye wannan asirin tsakaninsu, kuma sun yi mata alkawari haka. Amma wani abu da abokantaka, kowane aboki na da wani aboki, ko kuma ba kowane aboki ne ke ƙaunarka ba. Wani aboki ma sai ya gaya wa iyayensa wasu abubuwa. To haka nan dai magana game da iyawan Salma ya zagayo gari. Gaskiyan shi ne babu wanda zai so a ji abin da ke zuciyarsa ko kuma yana tunani. Domin shi tunani akwai dalili da aka yi shi a cikin mutum ne ko kuma a cikin zuciya. Idan abin da kowa ke tunani ya fito waje, ai za a samu damuwa. Ku yi fa tunani kamar malami ne ke jin tunanin ɗalibi. Tuna fa duk irin mummunan sunayen da aka saba kiran malamai a cikin zuciyan ɗalibai ko kuma a bayansu. Sai kuma yi tunani fa a misali masoya biyu na jin tunanin juna ko mata da miji, ai ba ƙaramin faɗa ne za a dinga yi ba na ba iyaka ma. Ai ba asiri kenan tsakaninsu, ai wannan ba zai yiwu ba. Sai ma a ce wai iyaye na jin tunanin yara. Duk lokacin da ka yi ma yaro faɗa sai ka ji abin da yake tunani game da kai a lokacin nan, ai wannan za a yi ta tada hankali kenan a gida. To, amma a duba ba a ce wai duk ƙaryan da ka shirya ma mutum ko kuma rashin gaskiya da asirin mutane duka cewa wai wani na ji, ai dole a samu damuwa. To haka aka ɗauki wannan iyawan Salma. To ita ma Salma ba laifinta ba ne, ita haka aka haife ta, ba ta iya sarrafawa wannan kyautan. A haka dai mutane sun fara kauce harkan Salma, ba mai son zuwa kusa da ita kam. Idan wani ya ga tana zuwa sai ya canza hanya, idan ta shiga wuri sai a tashi a bar wurin. Idan dai ana wuri ɗaya dai gaskiya mutane ba su samun sakewa in tana wurin. A hankali hankali dai an nuna mata cewa gaskiya ba a son ganinta a wurare. Haka ta samo wuri ta koma wani gida da nisa da mutane amma a cikin garin dai. Ga ita Salma ba ta da abokanai yanzu, duk abokanta sun guje ta, suna tsoro za ta dinga jin asirinsu. Amma abu ɗaya da ba wanda ya saurara ya gane, ita Salma yarinya ce mai hankali fa. Idan ta ji abu daga zuciyar wani ba ta faɗa ma wani. Ta iya riƙe asiri da amana. Ta ma fi riƙe magana fiye da ma wadda ba su jin tunanin mutane. Ana nan sai wata rana an samo wasu manyan baƙi daga wani gari ake kira Faldo. Shi wannan garin Faldo ba nisa yake ba da Tauno, kuma su suna shiri. Su waɗannan manyan baƙin sun zo wurin Sarkin Tauno ne. Wane ne Sarkin Tauno? Sunansa Sarki Tauraro. Shi Sarki Tauraro shi wani sarki ne mai ƙarfi sosai, an san shi babban jarumi ne. Idan harkan yaƙi ne, babu sarki da ya iya faɗa kamar Sarki Tauraro. Duk wanda ya tsaya gabansa ko kuma ya je zai gwada yaƙi da shi Sarki Tauraro, to rushe shi yake yi, domin shi an san shi ƙwararren mai faɗa ne shi. To, da daɗewa su mutanen garin Faldo suna nema su ƙwace garin Tauno ya zama ƙarƙashinsu, amma sun gagara domin sun san ba za su iya da shi Sarkin Tauraro ba. Sun san idan sun gwada za su sha kashi. Su manyan baƙin nan da suka zo daga Faldo sun zo ne da saƙonni da kyautai daga sarkinsu. Wato sukan yi haka saboda su nuna wa shi Sarki Tauraro wai suna tare da shi, amma dai suna da niyyan kawar da shi daga mulkin nan. Cikin haka ne suka samo wani dabara, suka ce bari su haɗa guba, wato poison, a cikin kayan shayi da suka saba kawo masa kuma da yakan so sosai ɗin nan. Kuma haka suka shirya masa. To, shi Sarki Tauraro yakan ansa kayan nan sosai, bai san cewa suna da mugun nufi da abubuwan nan da suka kawo masa ba. To, Allah da ikonsa, ɗaya a cikin manyan baƙin nan ya tashi ya je kasuwa. Kun san idan baƙo ya zo gari yakan so sayayya, kuma an san kasuwan Tauno babban kasuwa ne. Ɗaya a cikin dalilin ma da mutanen Faldo suke so su ƙwace garin nan kenan, domin kasuwansu na ci sosai. A nan kasuwa ne garin sayayya da duba kaya, sai ga ita Salma a kwatsam ita ma ta zo sayayya. Shi wannan baƙon tsananin murna da tashin hankalin guban nan da suka miƙa wa sarki, sai tunanin abin nan yake ta yi. Garin haka ne har suka zo kusa da ita Salma, sai ta gan shi. Ita kuma ba ta taɓa ganin wannan mutumin ba a garin nan. A cikin bincike sai ta je kusa da shi, domin gaskiya ba ta yarda da mutumin nan ba, ba ta ma san mene ne ke sa tana dai kallon mutumin nan ba. Sai ta ce bari dai ta ji zuciyar mutumin nan, domin kai shi dai ga ya nan dai. Haka ta ji duk wannan mugun shiri da suka yi wa Sarki Tauraro, ta gigice, ta ji wannan maganan ta ce mene? Daidai lokacin nan ta gane cewa sarkinsu na cikin haɗari. Haka ta kwantar da hankalinta, ta yi ƙoƙari kam ta ci gaba da bin mutumin nan, har ta ƙaraso jin duk mugun nufin da ke zuciyarsa. A haka ne ta tattaro duk wannan shaidan, da sauri ta nufa fadar sarki. Da ta je shiga, dogarai suka ce, ke mai jin tunanin mutane, me ya kawo ki nan? Maza ki bar mana wuri. Ta roke su, ta ce don Allah su bar ta ta shiga ta ga sarki, akwai babbar damuwa. Da ƙyar dama sun ƙi, amma da suka gan nacewanta nan sai suka yarda. Ɗaya a cikin dogaran ma sai ya mata rakiya, ya ce idan ta gwada wani harkan wayo a nan wurin ko kuma ta yi wa sarki wani abu, zai kwala mata sandan nan a kanta. Ta ce ta ji. Haka dai ga Salma a gaban Sarki Tauraro. Ita Salma farkon ta ganin shi Sarki Tauraro kenan. Ta dai saba ji labarai a kansa, amma ba ta taɓa ganin shi fuska da fuska ba. Kuma duk abin da ta ji a kansa haka ne ta gani. Ga shi nan dogo, ga jiki mai kyau, ya tsaya gbam kamar wani babban soja, kuma ga shi nan da kyau. Tana cikin wannan sha'awan ne sai ya ce mata, ke me ya kawo ki nan? Haka ta farfaɗo ta dawo cikin hankalinta, ta ce Allah tsare ran sarki, Allah ja zamaninka, Na san ka ji labarina da kuma duk abin da ake faɗa gare da ni. Gaskiya ni ba haka ba ne. Eh, ina da wannan kyautan, amma gaskiya ban amfani da shi a mutane sai ya zama dole. Sai shi sarki ya ce mata, abin da ya kawo ki nan kenan, ki gaya min? Ta ce a'a. Ta gaya masa mutanen nan da suka zo daga garin Faldo, to kashe ka suka zo da niyyan yi. Ya ce mene? Idanunsa a buɗe da mamaki. Ya ce wannan maganan ƙarya ne, mutanen nan ba za su taɓa gwada jin mashi ba. Ta ce mashi, ranka ya daɗe, ni ba zan yi maka ƙarya ba. Ta gaya masa duk abin da ta karanto daga tunanin wancan mutumin baƙon nan, duk ta maimaita wa Sarki Tauraro. Shi dai ya ce har yanzu bai yarda ba. Su mutanen nan ne da suka saba kawo masa kayayyakin nan, ai da ya mutu tuntuni daga wannan shayin da suka saba kawo masa yana sha. Ta ce mashi wannan na farko kenan suke sa maka magani, kuma suna yin haka ne domin shi Sarkin Faldo yana nema ya kashe ka. Da ya ji haka sai ya ce bari ya gwada wani abu, kar dai ya watsi da wannan maganan ya zo ya zama da gaske ne. Sai ya ce a kira mutanen nan, gashi sun ma yi sa'a ba su tafi ko ba. Haka aka kira su. Shi sarki ya ce wai ya ji game da shirin da suke masa, ya maimaita musu. Suka yi musu suka ce haba dai, su da suna son shi me zai sa su ma gwada wannan abun? Haba sarki, me zai ma sa ka yi tunani haka? Sai ya ce to in kun ce ba haka ba ne. Sai ya sa aka kawo wannan shayin da suka kawo masa, sai aka ba su su sha. Haka suka ki. Shi sarki ya ce ku sha mana. Suka ce a'a, ba su jin sha. Ya ce a'a, ba kun kawo min na sha ba, ai ni ma na ce yanzu ku sha. Haka suka ki. Da aka sa su dole shine suka furtar da gaskiya. Sun gaya wa shi Sarki Tauraro ga abin da sarkinsu ya sa su yi kuma ga dalilin. Sai gaban sarki ya faɗi. Ya ce ni kuke so ku kashe? Ga shi na yarda da ku? Ai to za ku sha mamaki. Haka ya ba da umarni a kulle su. Haka ya haɗa duk sojojinsa da dokunansa aka je yaki a garin Faldo. Yakin ma bai jima ba. Ranar da aka je yaƙin nan, ranan ma shi Sarki Tauraro ya samu nasara. Haka ma ya zama da Faldo gari ma da ke ƙarƙashin shi, sai ya kama sarkinsu ya je ya kulle. Ana cikin wannan harkan dai, kullum yana ta yi wa Salma godiya. Ya ce mata in ba da manke ba fa da na mutu, ke kika cece ni, ban ma san me zan maki ba. A yaƙin nan dai da an gama ya dawo ya samu nasara, sai ya ce mata zai mai da ita babbar mai jin masa maganan mutane, wato yar leƙen asiri wanda ake kira spy kenan a turanci. Ta yi masa godiya, ta ce ta gode sosai, amma gaskiya sarki ka yi haƙuri, ni ba zan iya irin wannan aikin ba, domin ni gaskiya ba irin wannan mutum ne nake ba. Ni ba na iya gaya ma mutum abin da na ji a kan wani, ni haka nake tun da nake ƙarama. Mutane ne suke gani na kamar zan inga faɗa masu asirin mutane ko in gaya ma wasu a kan nasu, amma ni gaskiya maganan da na ji in bai zama dole in fita in yi magana ba na zuciyan wani, gaskiya ni ban yi. Wannan maganan ma da na kawo ma na mutanen nan, na ga da sun so su kashe ka ne, shi yasa na ce bari in zo in ceta sarki na. Kai, sai maganan nan ya sa shi jin farin ciki, ya ji daɗin maganan nan. Sai ya ce ai wacce nan ma kallon da muke mata tun da ashe ba daidai ba ne, kuma ga shi shi sarki na neman mata tuntuni bai samu wanda ta dace ba, amma gaskiya Salma ba irinta a duk matan da yake gani. Sai ya ce mata in ta yarda ta aure shi ba abin da ba zai mata a garin nan ba. Ita ce ba abin da take so dai kawai in dai ya aure ta ya ba ta ƙauna da abin da kwanciyar hankali, ai wannan ma ya ishe ta. Haka sarki ya aure ita Salma, kuma Ta ba shi shawara masu kyau da yake mulkinsa, kuma ya zama babban sarki da ya yi ma mutane abin da ya kamata. To jama'a, mun zo ƙarshen labarinmu. Mun gode da sauraron da kuka yi. Muna fatan kun ji daɗin labarin nan, kuma ku gaya mana me ya muku daɗi a ciki da kuma me kuka gani ya kamata mu ƙara. Mu tuna dai, ya kamata idan mun ga mutum ko mun ji abu akan mutum, mu bincika kamun mu ce haka ne. Kuma ya kamata mu ci gaba da ƙaunatar da juna, kar mu sa mugunta a gaba kamar inda Sarkin Faldo ya so ya yi, ga shi ya jawo masa jaraba. Kar mu dinga riƙe mugun tunani game da juna a zuciyarmu. To, na gode da kun kai har ƙarshe. Kar ku manta ku yi subscribing a wannan tasha namu, muna kawo muku labarai masu kyau sosai. Mun gode.